Wato Kabiru Salisu daga Kano, Najeriya, ya shaida muku. Na farko dai, a madadinsa da sauran abokan aiki na Radio Sahara, Al'umma TV Niger da kuma Abdulaziz Mamani Isaka, Muhammad Ataka ke cewa barkamu da warhaka. A madadin su duka nake gaida ku. Labari ɗaya ne a wannan mako. To kashi. Abin da nake so in fara da shi, na farko ku gafarce ni saboda muryar kunjiyar da take a nan dai Amurka, wanda suka san jihar da muke ciki, mu a kwanakin nan duka cikin kankara muke, wato sanyin ne ya kai inda ya kai. Mu kuma da aka haifa cikin zafi, kun san sai da shahi mai zafi. Jama'a, al'umma, haɗin gwiwar ƙasashen Confederation ta AES. Filin tokashi zan fara shi da kira zuwa gare ku domin mu tashi tsaye, mu koma ga wannan abin da muke yi, wanda kulliyomu muke ci gaba da yi, alkunutu da roƙon Allah. A cikin makon nan, Pripalo, waton an nuna mana kirikiri ana so a yi yaƙi da mu, musamman haɗin gwiwar ƙasashen ECOWAS CEDEAO tare da makirtattun da suke tare da ita wanda suka ɗarme mata gindi, su ne Faransa, suna so su kawo ma AES hari. Wannan bisa ƙulle-ƙullen da aka yi a kwanakin nan. Ga dukkan wanda ya kallon labaru a cikin kwanakin nan, ya san da wannan abu ƙulle-ƙulle ne aka yi. Ana so a yi amfani da wannan juyin mulki wai na ƙasar Benin, wanda shi ne dama ake nema a samu hanya, a samu hanyar budewa a shigo a tada mana hankali. Saboda tuntuni shugabannin ƙasashen nan guda biyu makwabtanmu, kun san duk abin da suke, abin da Faransa ta ce su yi shi ne za su yi. Duk abin da Faransa ta ce ma Tinubu ya yi, zai yi. Duk abin da Faransa ta ce ma Patrice Talon ya yi, zai yi. Juyin mulki aka so a yi, ba a samu nasara ba. Yanzu aka yi amfani da wannan juyin mulkin da aka yi amfani da shi, sai aka tashi aka yi kulle-kulle, kulle-kulle har ya kai inda a yau gamu muna ja in ja, muna gardama tsakaninmu da mu Najeriya, mu AES. Jirgin sama na sojojin sama na Najeriya, Hercules C-130, zan dawo bisa kan wannan al'amari nasa, saboda ba abin da ba mu ji ba, ba abin da mutanen Najeriya ba su faɗi ba, musamman 'yan gwagwarmaya wanda suke goyon bayan Tinubu, bisa cewar wai an kama jirgin Najeriya ba a cikin ka'ida ba, ana iya Najeriya tana iya mamaye ƙasashen nan guda uku a cikin minti 3. Ina wane mutum in ji mutuwa? Ba na shiga cikin wannan, ba zan shiga ba, ba shi ba ne ma'anar shafi na na yau na tokashi, shiri na na tokashi nake son ci. Burkina Faso ita ce ƙasa a yau wadda ake so a samu a shigo ta kanta a dagargaje ta. Idan aka samu Niger kenan an hana ta shiga ko ina, an rufe mana hanya. Wannan shine aka yi juyin mulki, Faransa ce da hannunta. Abin bakin ciki a nan shine, shi dai ina ji abokina ɗan gwagwarmaya Alhaji Abubakar Musa ya yi magana. Abin da Najeriya ta yi, abin da Tinubu ya yi bai cancanta ba. Ko da yake wasu sukan ce wai dokar ECOWAS ta ba da izini wata ƙasa ta tashi ta taimaka ma wata ƙasa in tana cikin yaƙi. Wani yaƙi ne ake yi a Benin wanda zai sa har a ɗauko jirage a zo a kashe 'yan ƙasar Benin? Wani irin yaƙi ne? Ba a yi juyin mulki ba a Gine Bisawo. Shi ne Tinubu bai aika jirgi ba, shi ne Tinubu bai aika sojoji ba, amma sai a ƙasar Benin. Saboda mi? Saboda ƙasar Benin ita ce a yau inda ƙasar Faransa ta girku, ta girku sosai. Shugaban ƙasarmu General Abdurrahman Tchiani ya faɗi, President de la République, shugaban Revolution ta Niger, Ya faɗi a kwanakin nan da suka wuce ma ba da daɗewa ba, ya yi jawabi gaban sojoji na Gaya, sojoji a yankin Dosso kusa da iyaka tsakaninmu da Benin. Wanga abu da muka gani shekaran jiya, sojojin Faransa da suke nan ƙasar Benin, ya faɗe shi a kwanakin nan a gaban sojoji a nan jihar Dosso kusa da Benin. Faransanci ne, amma zan sa shi saboda kusan idan shugaban ƙasar mu ya yi magana, ya san abin da yake nufi kuma ya san abin da yake faɗi. Baya fitowa ya magana gaban sojoji haka ba wata hujja.
Peut-être certains diront que nous aimons pointer du doigt les puissances impérialistes, mais c'est une flagrante réalité. Rappelez-vous, à titre d'exemple, quand il s'est agi du retrait des forces françaises de notre territoire, le commandement français, à travers le commandement français, leur autorité politique, ont tenté de nous mettre la pression pour que le repli se fasse à travers un territoire voisin qui est le Bénin. Nous, nous savons quelle est cette intention qui se cache derrière la volonté de se retirer au Bénin à un jet de pierre de notre territoire. Nous avions dit que le retrait des troupes françaises se fera par le territoire tchadien, à travers une grande partie du territoire national, mais pour déboucher sur le territoire tchadien et se diriger là où ils voudront. À notre grande surprise, allez-y vérifier. Aujourd'hui, là où je vous parle, à l'aéroport de Tourou. Tourou est un aéroport dont la piste fait 3300 mètres, 15, 20 kilomètres tout au plus à l'ouest de Parakou. Vous verrez à Tourou, dans le W, dans la Pendjari, l'ensemble des forces que nous avons expulsées par notre territoire et à travers la frontière avec le pays frère du Tchad s'est retrouvé ou se sont retrouvés sur le territoire béninois. Il est temps que ceux qui pensent que nous aimions juste pointer du doigt se réveillent et comprennent la détermination, la volonté de la France à nous déstabiliser. C'est une vérité et nous ne cesserons jamais de le dire. Rien qu'avant-hier, il y a un porte-hélicoptère amphibie qui s'appellerait Tonnerre qui a accosté au port autonome de Cotonou. À bord, c'est des milliers de soldats français. On vous dira que c'est un exercice. Mais combien de ports sont plus appropriés que le port béninois pour conduire ce type d'exercice? Et à ce que je sache, et à date, ça doit être le 10e débarquement à travers des portes hélicoptères amphibies. Le 7 décembre, il y avait eu un autre et nous les suivons régulièrement. Ils doivent être à leur 10e débarquement à Cotonou.
To kaji, za ku ji shugaban ƙasa da Hausa, za ku sa cikin shirin Ku Biyo Ni Sau da Ƙafa. Abin da ya faɗi a nan na taba faɗin shi. Na gaya muku magana ce yi cewa kulliyomin akan zarge shi da cewa yana zargin ƙasar Turai. Ya ce sai a yi haƙuri, saboda ita gaskiya in ta zo a faɗe ta. Ya faɗi ne akwai jirgin ruwa na sojojin Faransa da ke zuwa har so 10 ya zo a nan wurin tekun Benin, ɗauke da helicopter, ɗauke da kayan aiki. Ya ce a ci gaba da faɗa ake faɗi, amma ya ce in sha Allahu muna biye da su sau da ƙafa, muna biye da ƙasar Faransa. To kashi, wannan shine zai sa jama'a al'amarin juyin mulki na ƙasar Benin a kwanakin nan da suka wuce kamun a yi shi, an binciko An gani waton mako 4 a arewacin nan ƙasar waton Benin, musamman an ga waton motsin sojoji. In aka ce motsin sojoji, yawanci dai na Faransa ne, su ne aka gani yau da mako 4 a nan arewacin ƙasar Benin, a wannan filin jirgin da shugaban ƙasa ya faɗi a Turu da Kandi da kuma wani da ake ce ma Bibusu. Helicopter, wato helicopter, jirgi mai dira angulu guda biyu na ƙasar Faransa da guda uku waɗanda ba a samu lambar su ba, ba a san na ina ne ba, amma dai su ma sun zo suna ta zagaye a wannan wurin. To wannan abin duka ya abku musamman a magamar ƙasashen nan namu guda uku na AES, wani wuri da ake cema Parc de W. A Nuwamba 10 ga watan Nuwamba, watan jiya kenan, aka gane su suna jawagi, suna su je su je su zo, suna ta jawagi. A ƙarshen watan jiya an binciko kuma an gano motoci pickup guda 12 sun huto daga waton garin Kandi za su tahiya Libusu, suna ɗauke da makamai da kuma sojoji masu launin Turawa da launin Larabawa da Afirka baƙar fata. Wannan duka da aka ɗauke su, wannan sojoji sun tafi, za a kai su ne a wannan magamar ƙasashen namu guda uku, Parc de W, iyakar Mali, Burkina, Mali, Burkina da Niger da Benin, magaman nan ita ce dai. Nan ne aka kwasa aka kai su. Sai a lokacin da aka ɗauke su, sai suka yi dubara, ba a biyo hanya ba wadda za a ganin su sosai, musamman gari wanda ake ce ma Malanville. Malanville 'yan Niger suna da yawa, mutane suna a babban gari ne, suka kewaye ba su bi ta nan ba. To, kwana 2 kafin wannan jirgin na Najeriya da aka ce ya sabka a shekaran jiya a ƙasar Burkina Faso, kwana 2 kafin shi jirgin, an gano da wani jirgi wanda ake ce ma Antonov AN 124, waton na ƙasar Ukraine, amma kuma sojojin ƙasar Faransa ke amfani da shi. Wannan zabgegen jirgin yana kwashe da kaya ne, kaya ne yake ɗauke da su. Kuma lambar shi, shi wannan jirgin UR 82008. Jirgi ne wanda aka ganin ya sabka a filin jirgi na Turu kusa da Parakou. Ga waɗanda suka san al'amarin jiragen sojoji, wannan jirgin Antonov jirgi ne wanda asalinsa baya tashi sai da kaya, wato an sa masa kayayyaki masu nauyi, su ne kamar helicopter ko kuma char de combat masu nauyi, ababe dai na kayan yaƙi masu nauyi, su kaɗai ake sa cikin wannan jirgin. Ya sha bamban da wannan jirgin na Najeriya C-130, wanda shi asalinsa ɗaukar sojoji ne, ko kuma ya sako sojoji wanda suke parachutism kamar masu dira angulun nan. Yawa, sun sha bamban kenan, ba ƙaramin jirgi ba ne. Yau da 'yan makonni da suka wuce, an lura akwai zirga-zirga ta jirgi musamman na ƙasar jiragen ƙasar Faransa a magamar ƙasashe guda uku, Parc de W na ƙasashen nan namu guda uku. Wannan jiragen na ƙasar Faransa jirage ne wanda aikinsu shine leƙen sirri. Idan suka bi samaniyar wannan ƙasashen, musamman magamar ƙasashen nan guda uku, suna iya sauraron duk wata communication, duk wani al'amarin talho na rediyo da sojoji suke da ake, suna iya ɗauka su ji abin da ake faɗi. Jama'a, to kaji, wannan abin duka da ake yi a kwanakin nan ba wani abu ba ne illa ana so ne a shirya kawo hari ga ƙasashen nan namu na AES. Shi kuma wannan zirga-zirgar da ake, An gani Faransa tana nan ta kawo mutanenta kuma da haɗin gwiwar 'yan ta'adda na JNIM, wato 'yan ta'adda. Jama'a, ku bincika bisa kan geography. Wani lokaci geography tana da amfani. Wannan jirgin na Najeriya C-130 da aka ce ya sabka a ƙasar Burkina Faso a Bobo Dioulasso. Jirgi ne da ya tashi daga Lagos a ranar Litinin ƙarfe 7 da minti 25. Inda zaya ba a faɗa ma kowa ba, inda kowa bai san inda zaya ba, amma da tashin shi sai aka ga ya nufi waton babban dutsen nan na ƙasar Benin wanda ake cewa Mont Kufe a ƙasar Benin. Amma idan aka ɗauki karti aka dudduba, ba hanya, ba hujja a ce wanga jirgi zai tashi ya bi ta ƙasar Burkina, ya bi sananin samaniya Burkina Faso. Babu hujja, kuma babu kartikin da za ta nuna cewa menene yasa ya bi a can. Akwai inda ya kamata ya bi. Wannan duka ababe ne wanda suke nuna cewa ana nan an gama kai, musamman da Najeriya da Benin, Faransa ta zo ta mana ɓanna, ta yi amfani da 'yan uwanmu. Shi shugaban ƙasar Faransa bai taɓa ɓoya ba. Wannan kudetakin da aka yi a Benin ya ba wato Macron hanya ne, ya ba Macron dama ya ida zamansa a nan. Lokacin da muka kore su, ai da muka kore su ce musu muka yi su bi ta ƙasa, musamman ta Chadi. Ba mu ce musu ba su bi ta ƙasar Benin, saboda ƙasar Benin suka so su shigo. Muka ce a'a, sai dai a bi ta ƙasar Chadi. Wato duk da haka da suka bi ta ƙasar Chadin, shine shugaban ƙasa ma ya faɗi dazu, a wayi gari sai aka gansu sun komo a nan ƙasar Benin. Suka kewayo suka komo. Shugaban ƙasarmu ya faɗi dukkansu waɗanda muka kora daga nan Nijar, a yanzu da muke magana shugaban ƙasa ce suna nan ƙasar Benin. To a yau da su ne aka yi amfani aka kashe bayan Allah 'yan ƙasar Benin, da su aka yi amfani a yau aka zamanar da shi waton Patrice Talon. Patrice Talon duk abin da Faransa ta ce yi zai yi. Tinubu duk abin da Faransa ta ce yi zai yi. Shugaban ƙasarmu ya taba faɗi. Idan kuka koma baya kaɗan za ku gani abin da Abdurrahman Tchiani ke faɗi ba almara ba ne. Komin nisan jifa ƙasa zata. Ya faɗi kuma mun fara gani abin da ya faɗi bisa kan Tinubu da Talon, gaya a yau mun fara ganinsa.
Yanzu kallo ya koma sama ne. Kenan kallo ya komo yamma, tunda mulkin mallaka, ƙasashen mulkin mallaka wannan ne burinsu su kare da ƙasashen mu ko ƙasashe uku wanga. Shi an ne maharin da kake gani kamar duka abin tashin hankali da fitina duka sun komo nan.
A dai hana mu AES ta tashi.
Ta AES ba ta tashi, tunda su gayin su in AES ta tashi, wasu ƙasashe idon su budewa zai yi.
Koyi za su yi da su.
Kamar yanzu a ce Tinubu na Najeriya mai ɗari ɗari wanda ke son mandat na biyu, shi da dibin shi Faransa ke bashi. Yadda in yadda mun hita kenan.
Sai ce ba a bari shi.
In dai ya san da shi da ƴan ƙasar shi ba su yi zaman alheri ba, ya san da shi da mandat na biyu sai dai tashin kiyoma. Kenan dole ya kama Faransa gigiyi, duk abin da ta tambaye shi ya yi, dan dai ya samu wa'adi na biyu wannan. Shi a wanda kake gani nan Benin, shi a wanda kake gani nan Cote d'Ivoire, duka wa'adi ne. Na gaye shi tun fari sun hito sun yi ca, sun ce wanga mutum ƙarya yake yi muna. Macron da ya hito ya yi magana ba wanda ya ce ki shi dan ka san su waɗannan mutane yadda su kaga maharin da ake tsammani ake gani kamar nan ne duka fitina ta komo, akwai lauje cikin naɗi.
Haka ne.
To kaji, shi dai Hausawa ke cewa biri ya yi kama da mutum. Wannan ɗan Juyin mulkin da aka so a yi a ƙasar Benin a yau ya sake komi da komi. Na farko, ya sa Tinubu ya aika sojoji, ya aika sojojin Najeriya sun kashe 'yan Benin. Tinubu ya sa wani jirginsa ya biyo sananin samaniya AES ba akan an ba sa izini ba, ba akan an ba sa izini ba. Zan dawo bisa kan shi. Patrice Talon ya yi abin da Faransa ta ce ya yi. Jama'a, kuna bisa kan filin toka shi. Saboda abin ne, ni ina sauraron mutane suna magana, suna a bar wani ja in ja. Faransa ta rantse ne za ta yi amfani da Najeriya da Benin. Saboda Allah da Annabi, kai shugaban ƙasar Najeriya, a daidai lokacin da al'umma arewacin Najeriya ke cikin matsala ta talauci da yunwa da rashin kwanciyar hankali, ashe dai kana da jirage, ashe dai kana da sojoji wanda suka iya zowa su ceci shugaban ƙasa su maida su bisa kujerarsa. Kake nan ka ƙyale 'yan uwa arewacin Najeriya Hausawa, ana kashe uwaye, ana kashe yara mata da maza, yara ƙanana. Ashe dai Najeriya tana da sojoji, tana da ƙarfin wuta wadda za ta zo ta dagargaje jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina don ta amshe jirginta, a daidai lokacin da arewacin ƙasar ake ɗaukar mutane, ana satar mutane kamar dabbobi, ana kashe mutane. Ashe dai Najeriya tana da wuta, tana da sojoji masu ƙarfin haka. Yanzu ƙarfin sojin Najeriya za a nuna sa a ƙasashen makwabta? Dan Allah dan Annabi jama'a, ni bana zargi 'yan Najeriya fa, saboda 'yan Najeriya za su yi magana. Akwai ranar zabe, billahi la ilaha illa 'yan Najeriya suna jira. Kuma na da shakka 'yan Najeriya kafkinsu sun zura ido, ba sa so a yi komi, suna jira ranar jefa kuri'a za a ganin gaskiya. Ban ga ɗan Najeriya ba ai wanda zai jefa ma Tinubu kuri'a, ban gan shi ba, sai dai wanda Allah zai sa kada Allah zai shirya shi. Ashe dai Najeriya na da sojoji masu wuta, ashe dai Najeriya tana da jirgi wanda mu muna iya sabko shi mu ce ka zo ka sabka, alhali arewa ana ɓanna. Kai jama'a, wani abin yana da mamaki. Alhaji Bubakar Musa ya faɗi a shekaran jiya, ya ce billahi lizi la ilaha illa huwa, 'yan Najeriya ku tashi bisa kan Tinubu. Tinubu bai zo ba ya yi ma Najeriya aiki. Tinubu bai zo ba saboda lafiyar ko kwanciyar hankalin Najeriya. Mutum ne wanda ke ƙarshen mulkin mallaka, musamman Faransa. Abin da ke ba mu haushi ma kenan. Mece ce Faransa? Faransa ce ta yi renon Najeriya. Ita ta yi renon Najeriya. Ingila ba ta zo ta tsoma kanta ba bisa kan abubuwan da ake a ƙasashe. Ingila da ta reni Najeriya, a'a, Faransa ce, saboda Tinubu ya tsare mata gindi, saboda an ja kunnensa, Amurka ta ja kunnensa, in ba ka yi abin da muke so ba, za mu zo mu kai ka koti bisa kan ƙwaya da kai ta saidawa a Amurka da duk duniya. A lokacin da aka tashi aka ce za a buɗe iyaka, menene, Najeriya ta buɗe iyaka, Benin mun rihe iyaka. Shugaban ƙasar mu ya san abin da ya sa iyakokin nan, musamman ta Benin, bai buɗe ta ba. Ta Najeriya dama dama, ta Najeriya ana ɗan shigowa. Ita ma a shekaran jiya shugaban ƙasar mu ya ba da umarni. A shekaran jiya shugaban ƙasa ya yi kira da 'yan kwastam da ke iyakan Najeriya, duk motar da ta shigo daga Najeriya kwashe da cimaka ko kaya, a zazzage ɗaya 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 a bincika. Duk iyakan Najeriya da Nijar a yau, motar da ta shigo tana ɗauke da kaya sai an zazzage, an fidda, an duba, saboda yanzu babu kuma wata yarda. Yanzu ba wata yarda kuma an nuna kirikiri Cani ya ba da umarni. Wannan sautin da zan sa muku na taba sa shi saboda rappel, kada a manta.
Wadda kaga kangi bisa kai ga iyaka Benin, wannan kangi guda ne bisa kai ga iyaka Najeriya.
Najeriya.
Su shugabannin Najeriya wayo ne sun kahi na ƙasar Benin. Bayan sun yi to ga hili sun ce an buɗe iyaka, sai sun ka rubuta umarni, sun ka aika ma jami'an tsaro kakkomi ya shigo Nijar.
To. A da ya ƙasa.
Da ya ƙasa mana. Na ce ma mutane ne da sun riga sun shiga aljihun Faransa, waɗanga ma'ikanta dai. Ban ce ma wasu ba.
Babu abin da za su iya yi da ba Faransa ce ta ba su umarni ba.
Haka ne.
Da su da Benin duka mun bugu guda mun kai musu. Shugabannin Najeriya na wanga lokaci da shugabannin Benin na wanga lokaci, babu wani bambanci gare mu. Tunda mun san duk hassada da suke nan suna kulla mu. Ka taɓa ganin Tinubu ya tai wani wuri da ba Faransa ba? To, ka san abin da a tsakankanin Faransa da mu ko?
Kwarai.
To, saboda Allah ya kai sai an yi ma mutum bayani. Shi da kanshi Patrice Talon so nawa yana zuwa Faransa? Wata duk sai ya tafi.
Kwarai.
Waɗannan mutane ba ta yiwuwa ne maganar baki. Gashi Allah ya ba mu sani, mun san abin da suke ga kulla muna. Mu reda wauta ta kai mu, mu yarda musu dan an yi maganar baki. Mu muna da hujjoji ga su. Inda da gaske suke, hujjoji ne za a gama. In mun gayi, a je a yi bincike. Za mu gaya musu rana kaza, wuri kaza, ga abin da an kai. Rana kaza, ga wuri kaza, abin da an kai. Kuɗin da kun ka bada, kai wane ka bada kaza, wane kai ka bada kaza. Duk a taimaka ma 'yan ta'adda ko 'yan sojan haya da ba ma na ƙasar ku ba, tunda suna gallaza mu 'yan ƙasar ku, suna gallaza mu 'yan ƙasar mu, suna gallaza mu 'yan ƙasar Benin, suna gallaza mu 'yan ƙasashen ga duka na Confederation.
Haka ne.
Kuma sane da ku ake gallaza ma al'ummar ku, ku ce ma Allah
Wallahi.
Mu ba mu yi ma kowa ƙazahi. Ba mu yi ma kowa ƙazahi. Benin kana tune da ambasada ɗinsu, jakada ƙasan Benin da annan ya tahi Gaya, ya ce mutane su roƙi juna gafara tunda an yi kuskure.
Eh, haka.
Ta isa an kasa ya ƙetara ba amma bari ya komo Yamai ba. Ban san ya giya sun ka jeho mishi, sun ka ɗarme shi, sun ka ja shi bisa ruwa, sun ka kai shi. Bai komo ba fa daga can yana har yanzu.
Aka hidda shi.
Sun hidda shi don ya ce a roƙi gafara. To kai wanda ya ce a roƙi juna gafara.
Ni Allah yin shi ma wai.
A'a, to su sun san layin shi. Kaga an hidda shi. To kai kana reda mutumin nan wanda ya hidda shi ya ce ma a zo a yi zaman aminci, kai dan hankalinka baya cike ka reda ka ce akwai aminci?
A abin ba.
Babu aminci cikin wannan.
Babu ko kaɗan.
Babu wani bambanci da muke gayi. Mu ƙasanmu mun ka ɗoka ma alkawali, 'yan ƙasanmu mun ka ɗoka ma alkawali, mun ce radda mun ka ci amanar ƙasanmu da 'yan ƙasanmu, Allah ya yi musu sakamako.
Shikenan.
Mun san mu abin da ka ji wani yana gayi yayi ta gayi. Mu Allah mun ka ce, tunda mun tabbata da Allah ne ke yi ba mutum ba. Kenan ba ka yiwuwa ka ji mu kuma mun shiga wani zance da ba tabbas ba ne, tunda mun san kowa sai an yi mai sakamako.
Insha Allah.
Kowa sai ya yi sakamakon abin da ya gai.
Kwarai kuwa.
To.
Kwarai kuwa.
To kaji. Jama'a, kuna bisa kan filin To Kaji. Muhammad Ataka ne ke magana. Kun ji dai shugaban ƙasa. A shekaran jiya bisa kan wannan al'amari na jirgin sojan Najeriya a Burkina Faso wanda aka ce sabko, sun huddo sanarwa wai ta ba da ansa cewar a'a, shi wannan jirgin matsala ce ya samu ta inji, ya sabka a gaggauce a nan, kuma sai dai sun yi farin ciki ƙwarai da ganin cewa sojojin nan 11 da ke cikinsa an musu tarbo na muhimmi, an kula da su sosai yadda ya kamata. Yau ai dama haka ne, haka ne, babu izini ba a duk mu a yanzu cikin yaƙi muke. Duk jirgin sojin da zai zagaya yanayinmu, tilas sai mun sani, sai mun ba sa izini, mu san wa ke ciki, me yake ɗauke da, ina zaya. Idan babu wannan, tilas mu ce a sabke ka. Sabilin haka ne sanarwar da muka huddo mu ƙasashen nan guda uku, muka ce duk jirgin da ba mu samu labari ba, ba mu ba shi izini ya biyo samaniyan mu ba, billahi allazi la ilaha illa za mu sabke shi. Saboda na rantse da Allah, ga waɗanda ba su sani ba, wannan ƙasashen guda uku a yau matsayin da suke, wallahi tallahi, wai kad ku yi tsammani wai Najeriya miliyon dan adam miliyon 200 ko ake cako soji fiye da miliyon nawa, 50,000 ko 100, ba yawa ba ne. Malam Kadiri ya ba da amsa ga wani bawan Allah, ba zan dawo akan wannan ba.
Amma ka'ida muke so. Mu muna cikin yaƙi. In Najeriya ita a ganinta ba ta cikin yaƙi, mu cikin yaƙi muke yau fiye da shekaru da shekaru. Sojojin ga namu na Niger da Burkina, Mali, na rantse da Allah sojoji ne wanda suke yaƙi suke, ba ranar Allah da ba su cikin yaƙi, filin daga da 'yan ta'adda da barayi da masu sai da ƙwaya da masu ƙwace kullum. Sojin Najeriya yau masu da su yaƙi ɗan Boko Haram da aka ce a je ai an kasa. To mu cikin yaƙi muke, na rantse da Allah, ni ban ce wani abu ba, amma wallahi a matsayin da muke a yau, mu mun yarda da Allah, mun sa Allah gaba. Na biyu, mun kulla hulɗa da ƙasashe wanda ba sa mana baƙin cikin ba mu makamai. Rasha ta darme mana gindi, ta ba mu makamman da muke buƙata, wanda da kuɗinka a yau, Najeriya da kuɗinta a yau wani makami ba an saida mata ba. Yau Najeriya ta ce za ta je wani wuri ta sai makami a Amurka ko Faransa, billahi ba a bata. Amma in ta ce ma Rasha ta saida mata, Rasha za ta saida mata. Yau mu ba ma tsoron kowa sai Allah. Na rantse da Allah. Saboda mi? Saboda muna da Rasha, muna da Turki, muna da Iran, muna da China, kai har Korea ta Arewa muna da ita. Ba ma tsoro, ba ma tsoro. Wannan jirgin kuskure ne aka yi, kuskure ne aka yi. Kuma na ji labari wai Tinubu ya ba da awa 24 a saki wannan jirgin. Menene nufin? Menene nufin a nan? Kuma wai a cikin sanarwar sun ce shi wannan jirgin zai tafi a ƙasar Cuba. Yau ai mun tuntubi ƙasar Cuba, Cuba ta ce ba ta da labarin wannan jirgi. Ƙasar Cuba ta ce ba ta da labarin wani jirgin sojojin Najeriya zai zo a nan. Babu. Jama'a, ku duba ku ga inda jirgin nan ya tashi. Menene ya kai shi a Burkina? Wace irin hanya ce in ma Cuba za ka, menene zai sa ka ƙetare Burkina Faso? Kuma a cikin al'amarin jirgi na soji, duk inda za ka ya kamata ka faɗi. Sai da yawo ECOWAS ta hudo wata sanarwa ta ce yanzu za ta sa sojojinta ko'ina saboda wato akwai yawan juyin mulki a Afirka ta Yamma. Afirka ta Yamma ba duka ba fa. Mu a yau ƙasa huɗu na Afirka ta Yamma ba sa cikin ECOWAS. Niger, Mali, Burkina har da Mauritania ta fita. Daga ƙasa 16 a yau, ECOWAS ƙasa 12 ce kawai. Kenan ki kula da ƙasashenki 12, ki bar cewa duka kaf Afirka ta Yamma, ba haka ba ne. To kaji. Da wannan ne zo ƙarshen shirin na yau. Allah ya sa an gamsu. Allah kawo kwanciyar hankali. Amma zan sake maimaitawa in sake kira ga al'ummar ƙasashen haɗin gwiwar Confederation na AES. Mu tashi tsaye mu ci gaba da abin da muke nan muna yi, wanda a yau shi ne ya tsirar da mu. Allah ne ya tsirar da mu. Allah ne yake tsare da mu. Shi ne roƙonsa da ci gaba da alkunutu. Alkunutu za mu yi, duk wanda ya zo ya mana mugu abu, Allah mai da sa bisa kansa. Muhammad Ataka daga nan Amurka nake cewa Allah sake sada mu a ranar Asibiti a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Wassalam.
Ni kiran ku nake, ku zo ku yo saurara. Ku ji labari na gaskiya an tsara. Ga shiri na al'umma na ce to kaji gaskiya da gaskiya dandalin to kaji. To kaji shirin ku ne haba al'umma. Da saboda ku suke ta ƙaro Rahotanni na Hausa.